Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Abubakar Bello Yabo. Tun lokacin da aka gabatar da wa'anga gidajen, babu wani abu, babu wani ma'aikaci da ya shigo nan da suna aiki. Mun yi biɗa, mun yi biɗa a turo mana, mun je har Wamakko. Domin an nuna mana cewa local government ta Wamakko ita adda nauyin ɗaukan kawo ma'aikata nan. Mun rubuta, mun bi, mun bi, abin ya ci tura. Nan ne yanga kuma cikin garin. Mun bi, mun bi, mun je mun ga kwamishina na health, an tura mu ga SA na agency. Can ma ga wannan lokacin ma, ga wannan lokacin mun gane shi, amma kuma duk dai alƙawulla na waɗanda ba a cikawa. Musamman daraktoci na agency sun taho nan gaba ɗaya don su ganan ma idonsu. Sun zo sun diba, sun gani, sun ce za su sa a yi estimate na gyara da mi da mi. To mu dai an ka ce sai an biɗe mu, shikenan, ba wanda ya koma biɗan mu har yanzu. To wannan asibitin, tun lokacin da an ka gina ta, an ka kammale ta, an ka ta zan asibiti, ana iya shigowa a yi aiki cikin ta lahiya lau. To tun sannan ba a taɓa buɗa ta da sunan za a shigo a ci gaba da ta ci gaba da aiki a kan zamanta na asibiti ba har zuwa yanzu da muka maganan nan.
Ta kai shekara nawa da?
To ta kai shi duk abin da a shekarar abin ga Alu da ya gina wurin ga shi a shekarar wannan wurin. Dan tare an ka gina su da kwatas ɗin ga gaba ɗaya. To muna kira ga wannan gwamnatin mai ci yanzu, da yake mun ga tana ayyuka masu dama masu amfanin jama'a. To muna kira ga gwamnati ta zo ta gyara mana wurin nan, wannan wurin a ci gaba da aiki da shi, mutane na shan magani. Misali akwai ko da dai paracetamol kaka zuwa yaro in bai da lahiya a shigo da shi a yi mai allura, a bashi paracetamol ya sha, an san cewa akwai an yi wani abu, saboda duba da nisan mu da zuwa cikin gari. Saboda haka wannan dan gwamnati ta yi mana haka, to ta kyauta mana, kuma nan muna fatan za ta shigo ta taho ta gyara mana.